Wannan sako ne zuwa ga Abdullahi Amdaz, Amdaz ko yake ko Amjad ne, ala ayi halin, da ma kuma wanda duk suke son sani da gaskiya. Malam Abdullahi Amdaz ya ga wata tamsiliya da wasu yan uwa yan Shi'a suke gudanarwa a wajen zaman makokin Ashura na Imam Hussein alaihi salatu wassalam. Ya fito ya yi maganganu san ransa kuma ya faɗi abin da ya ga dama. To ala ayi halin, da farko dai zan fara bashi shawara akan cewa lallai duk lokacin da yake so ya yi magana akan wani abin da ba tsaginsa bane, ba layinsa bane, to ya kamata ya fara neman ilimin wannan abin a ƙashin kansa, sannan kuma a wurin waɗanda ya ga suna yi. Ya nemi iliminsa, sannan kuma sai ya dawo ta ɓangarensa shi ma sai ya san menene hukuncin wannan abin ta ɓangarensa. Sannan sai ka ɗauko ka ƙarana ka ga akwai bambanci da wancan da wannan ko babu bambanci. Idan akwai bambanci, to menene abin lahazawa, me ake lura da shi a ciki? Ka fahimta? Sannan sai ka ɗauko da dukkan insafi ka yi magana. Kuma in ka tashi magana ma ba zage-zage za ka yi ba. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana, haka Allah subhanahu wataala ya koya mana, haka Allah ya gaya mana. Mu yi kira ne da hikima da kuma wa'azi na tsatsan wa'azi, yawa kyakkyawan wa'azi, ba zage-zage ba, saboda zagi kai ka san baya cikin wa'azi mai kyau. Wannan ba tarbiyyan annabi bane, ba tarbiyyan musulunci bane. To ala ayi halin. Sannan abu na biyu kuma shine ya kamata ka sani fim kamar yadda kake faɗi, a Hausance zan iya fassara fim ce da wasan kwaikwayo, yan wasan kwaikwayo su ake ce ma yan fim, yan wasan kwaikwayo. To menene ma'anan kwaikwayo? Tunda kai baka san misali ba, to menene ma'anan kwaikwayo? Sai ka gaya mana ma'anan kwaikwayo. Idan wani ya kwaikwayi wani, yana nufin cewa shi ɗin nan yanzu wancan ne la mahala dole kai da koko yana nufin yana kwatanta maka abin da wancan yayi ne? Eh? Ka fahimta? Ya kamata ka iya tantance wannan. Idan ni na zo ina kwatanta abin da Abdullahi Amdaz yayi, shin hakan yana nufin nema Abdullahi Amdaz ne, ko dai ina kwaikwayon abin da Abdullahi Amdaz yayi ne don in nuna wa mutane yadda yayi ko yadda aka yi? Ya kamata ka sani. Idan ba haka ba, kuma da kanku masu kuna cewa darasi kuke koyarwa, kuna koyar da tarbiyya, saboda wasu lokutan kukan ɗauko ɗabi'un wasu mutane ne marasa kyau ko masu kyau, ku yi fim a kansa domin ku nuna wa mutane irin akibar da mutum ka iya fuskanta a ƙarshen rayuwarsa in ya zama kala kaza, mutum kala kaza, kila mutum mara imani, mara adalci, mugu, azzalimi, ko kuma in ya zama adali ga irin wato sakamakon da yake samu tun duniya misali, ko in an zalunci mutum ku nuna baƙaƙen, kuna cewa wa'azi kuke mutane ta hanyar haka. Wanda kuma ku da kanku in kuka dawo wajen interview, za a interview da ku a wata gidan jarida, kukan ce rayuwarku ta fim daban take da rayuwarku ta zahiri, ko ba haka bane? Rayuwarku ta fim daban take da rayuwarku ta zahiri. Abin da kuke yi a cikin fim ba shine hakikan yadda kuke a zahiri ba, kuma ba kwa nufin cewa ku haka kuke. An fahimta ai? So wannan shine kwaikwayo, ma'anan wasan kwaikwayo kenan, kwaikwayo ne. To mu zo a ƙashin kanshi shi kwaikwayo. Shin shi kwaikwayo dama asalatan haramun ne a addinin musulunci ko ya kai? To idan muka ɗauko sunna muka aje maka, muka ce ɗabbaka sunna ma kwaikwayo ne, ba ka da dalilin da za ka yi mana yankara haka. Saboda me? Saboda ai sunna kwaikwayon abin da annabi ya ce ai ne, mathala abin da annabi ya ce mu yi ne muke yi, ko kuma abin da annabin muka ga ya aikata sai mu kwaikwaye shi, sai mu kwaikwaya mu yi kamar yadda muka ji labari ko yadda muka ga yayi. Kwaikwayo ne. Yanzu idan annabi ya tashi yayi sallah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai na tashi ina kwaikwayar yadda annabin nan yake sallah, shin na yi laifi ne ko na yi abu mai kyau? Idan ya zama annabi ne abin koyi na, laifi na yi ko abu ne mai kyau a asali addinin musulunci? Ka fahimta? Kwaikwayon annabi da zan yi sallah ko in kwaikwaye shi azumi ko sauran wasu ibadu ba shi ke nufin na mai da kaina annabi ba ko kuma ni annabi ne nima. Yana nufin ina matsala abin da annabin ya yi ne domin kaina ko kuma domin nuna ma wasu. Wannan kuma yaushe ya zama laifi a addinin musulunci? Ka fahimta? To ya kamata a ce kafin a yi magana a yi tunani mai zurfi, yana da kyau. Ma ba kawai da ka zo ka kalla abu shu sai tunani ya faɗo maka ba, shaidan sai ya zayyana maka sai ka fito ka kama kaza kaza kutu kutu. Ba haka ba. Ka fahimta ai? So da haka ya kamata ka san hukuncin matsala abin da annabi yayi da kuma hukuncin sabawa haka a addininka. Yadda ka ce ba kana attacking din shi'a bane, to labas. An fahimta? So don haka kamar yadda za ku ɗauko rayuwar wani bawan Allah ku matsala yadda ya rayuwa a fina-finanku da kuma yadda ya fuskanci ƙalubale da sauransu da sauransu, kuma hakan baya nufin kuɗin shi ne a kuna nuna wa duniya ne domin su ga yadda ya sha gwagwarmaya da yadda ya sha fama. Kuna masala, kuna kwatanta a yadda labarin ya zo muku ga yadda abin ya kasance, sai zama mutum ya kalla yana ganin kamar ma da gaske ne.
Wanda wannan ya fi tasiri a cikin zuciya akan ba da labari. Ba haka ba ne? Kallo, ka kalli fim a nuna maka abu a aikace ya fi a baka labari tasiri hatta a zuciyanka. To wannan ƙadiyya ce ta Ashura. Irin zaluncin da aka kwatanta aka yi wa iyalan gidan manzon Allah, sai aka ɗauko wasu mutane wanda da dukkanin ka'idojin da ake kiyayewa fa a ciki, aka ce su masal abin yadda mutane za su gani kuma su ƙara jin abin a cikin ransu, sai kai wannan ya zama maka abin laifi. Ban sani ba, duk da ban kalli tamsiliyar da kai ka ɗauko ka kafe kana magana akan ta complete ba, ban sani ba, kila ko sun kira sunan wani sahabinka ne sun zaga, kila shine abin da ya baka haushi ka koma Abu Lahabin, ban sani ba. Amma dai ya kamata mu yi tunani a hankalci. Ka san hatta a mas'alar ɗaukar hoto a cikin sunna, ƙashin kanta sunna, ana da bambance-bambancen ra'ayi akan halaccinta da rashin halaccinta. Akwai wanda sun tafi akan halaccinta, akwai wanda sun tafi ba akan rashin halaccinsa. To ba ina so ne magana akan hoto ko rashin hoto ba ne ba. Ina so na yi magana akan to hoto idan ya shafi waliyin Allah, sahabi ko kuma annabi, menene hukuncinsa a wajen sunna, menene hukuncinsa a wajen shi'a? Abinda nake nufi a nan gurin shine masala jiki, masala sura, a ce wannan surar ta sahabi wane ne ko kuma wannan surar ta annabi wane ne, masala ta menene hukunci a shari'a, me hukuncinsa a shari'a? Malam Abdullahi Amdaz, to ka sani malaman sunna ma sun bambanta kashi-kashi. Wasu sun tafi akan a kiyaye wasu ka'idoji domin gudanar da hakan, wasu sun tafi akan la, bai halatta ba. Wa'inda suka tafi akan cewa bai halatta ba, haramun ne, da wasu dalilai suka dogara? Sun ce sun dogara da dalilin kiyaye girman annabci ne. Ka fahimta? Gyara wato matsayin annabci da kiyaye shi daga ɓatanci shine dalilin da yasa suke cewa, dalili na farko da yasa suke haramtawa. Menene dalili na biyu? Shine dalili na biyu shine kada hakan ya cuɗe a kwakwalwar mutane, ya zama mutane sun fara kallon, wato suna mene, suna jin cewa ma'ana ya tashi a wasan kwaikwayo, yanzu mutane har sun fara ganin abin kamar wannan fa annabi wane ne ko wannan fa sahabi wane dai. Ka fahimta? Sai ana ganin kaman wannan ɗin nan la shakka fihi shine annabin ko kuma shine sahabin. To tsoron kada hakan ya faru, kwakwalwar mutane ta cakuɗa, hakan ta faru, shine dalilin su na biyu. An fahimta? Sannan kuma na uku, dalilin na uku shine wahalar shakkasa jiki na sahabin ko na waliyin ko na annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yadda yake. Kaji dalilai guda uku? Wannan shine a ɓangaren wa'inda suka hana. Daga cikin wa'inda suka hana da akwai Azhar, malaman Azhar, akwai daga cikin malaman Azhar da suka haramta yin haka din saboda wannan dalilan guda uku. Dalili na farko shine kiyaye matsayin annabawa, kar ya zama ana takarar dangila sai ya ba mu wasu daman cewa su ma bari su zo su yi abin da suka dama. Na farko kenan. Na biyu kuma tsoron kada hakan surar wannan ta cakuɗe da surar, wato ta cakuɗe a kwakwalwar mutane, sai zama mutane suna kallon wannan cewa annabi ne ma kai tsaye. Sannan kuma wahalar shakkasa jikin annabi sallallahu ko jikin sahabi ko kuma wali makamancin wannan. Wayannan dalilan guda uku su ne dalilan da suka sa suka haramta me a mathala jismin annabi sallallahu alaihi wasallam. To a daidai wannan bigiran sai in ce maka yanzu in ka kalli wannan tamsiliyar, wani mutum ne wanda aka sa shi a wannan tamsiliyan ya massala annabi ko ɗaya daga cikin sahabban annabi, misali Imam Ali alaihi salatu wassalam, ko ɗaya daga cikin Hassan da Husaini, ko kuma iyalan gidan manzon Allah, wanda in ka ga shi yanzu zaka iya gane shi? Ka fahimta? Ai ka san dai annabi ba shine fuskar annabi ba fuska bace wadda aka nada mata koren kyalle sannan aka sa mata farin labule aka rufe ta. Ka san dai ba haka fuskar annabi ba ne. Fuskar annabi ba shine wannan labulen da aka sa ba, a'a, da ido da hanci da baki da duk halittar dan adam a tare da shi. Dan haka yanzu in na ce ɗaya daga cikin waɗanda suka yi wannan tamsiliyan ka kawo mun wanda ya taka rol ɗin annabin da kake ta fama kana zagin shi, baka san shi ba, ba za ka iya kawo shi ba, ba ka kuma dalilin da ya tabbatar da shi kai akai. Ka fahimta? To balantana kuma har ka yi tunanin cewa shi wannan din yanzu zai sa surarsa za ta yi ikhtiladi a cikin ƙwaƙwalwa, sai ya zama kana kallon shi a matsayin annabi. Kuma duk wanda yake kallon tafsiri ya san ba ana nufin wannan shi annabi ba ne, wancan shi Ali ba ne ba. Ana nufin wannan fa suna masala muku cewa abin da ya faru a zamanin annabi ko zamanin Imam Hussein. Suna masalawa ne, ba wani mahaukacin da zai kallo ne ya ce wannan annabi ne, shine annabi Muhammad, wancan shine Allah. Wannan mumathil ne, yana masala abin da ya zo a tarihi a ruwaya, masalawa aikace kuma ba aibu ba ne ba. Shi ya sanya daga cikin hakan idan aka zo ana karanta maka alwala a littafi kawai kikam sai a zauna ana ce maka zaka wanke fuska, ba a tashi an nuna maka yadda ake wanke fuska ba. Sai a ce maka ana yin wato ana yin taimama da ƙasa, shikenan sai ba a tashi an nuna maka ina ake shafa ba da ƙasar. Ai ana yin sallah, shikenan sai a ruwaito ma ana sallah, a sallah ana karatu, ana ruku'u, ana sujjada, ana tasbihi, shikenan sai kuma a baka haka, ba za a tashi a nuna maka yadda ake yin su ba. To yaushe masala abu ya zama laifi? Ka fahimta ai?
To ya kamata mu gane wannan. Ba na so na cika abin idan za mu yi magana akan shi sosai. To bidikka, to akwai maganganu da yawa a ciki. A ta ɓangaren Shi'a kuma, a ta ɓangaren Shi'a, Shi'a sun tafi akan cewa masala jismani na annabta na wani ba annabi, wani ba sahabi, wani ba waliyi ba haramun ba ne a kashin kanshi. Amma fa ba a yi shi da sifan gumaka ba. Ba a yi shi mujassami kamar gunki ba, aje da wanda ake yi mujassami shine irin wanda ake yi da katako da duwatsu, kaga an yi shi komi ya fita, hannu gashi, kafa gata, masha Allah, ba wai kamar sura wadda take haka, sura wadda za a zana a jikin allo ba, ko kuma hoto na takarda, ko kuma hoto na waya ba. Sai suka ce to irin wannan taswir din, wannan zanawar rasm wanda zane ne, to ba aibu ba ne a kashin kashi, amma kuma yana da sharuɗa. In kana so kai wannan, yana da sharuɗa. An fahimta ai? Menene sharuɗan sa? Shine daga cikin sharuɗan sa shine kada ya zama akwai cin mutunci a ciki, ya zama an yi wannan ne domin a ci mutuncin annabin ko sahabin ko kuma waliya. Na farko kenan. Abu na biyu shine a bar sa a duniyar takhayyul, kar a kawo shi a duniya na waƙa'i fi'ili. An fahimta ai? A bar shi a duniyar takhayyul, ya zama kawai a takhayyuli ne, wannan takhayyuli ne, ba ana nufin shine haƙiƙa ba. Ka fahimta ai? So yana da kyau mu san wannan. An fahimta? Sannan kuma a kiyaye wannan abin kiyayewa ta yadda ba zai shiga hannu ko ya fada inda za a ci mutuncinsa ba. Ka fahimta? To wannan shine su kuma abubuwan da, ko in ce sharuɗan da su Shi'awa suka kawo a babin irin wannan tamthiliya din. To a nan a cikin wannan al'amarin shine kai menene abin da ya taɓa ka? Idan har a cikin fina-finai sako kuke so ku isar na wasu al'umma ko na wasu mutane masu mabambantan ɗabi'u, to me tamsiliya, menene irin wannan wasan kwaikwayon shi kuma yake haifarwa a zahiri? Me yake nunawa a zahiri? Kai abin nan abu ne wanda yake simple ma kai ka fahimce shi matsayinka na ɗan fim. Amma kuma na rasa me ya sanya, kiyayya ce ko da neman sai an gano laifinku ko sai an ci mutuncinku ya sanya ka kasa fahimta hakan, ko ya aka yi oho. Da haka kai ka san cewa masala abu bai zama laifi ba. Yadda kuwa kai da kanka a cikin wahabiya wanda kake ko ahlus sunnan da kake, akwai wa'inda na gaya maka sun tafi akan haramcin taswir. Akwai wa'inda sun tafi a haramcin fina-finai irin na annabawa wanda ake cewa wannan annabi, wannan annabi. Kamar yadda lokacin da Annabi Yusuf ya fito, babu irin zagi da cin mutuncin da ba a yi mashi ba. Ana waye mutu waye tashi, kaza kaza kaza. Daga ƙarshe akwai kuma ahlus sunnan da yanzu su da kansu suke shirya fina-finai irin na su Umar bin Khattab, su Abubakar Siddiq, su Shafi'i, su waye su waye, su Maliki da sauransu. Duk akwai. In baka sani baka je ka duba. Wannan kuma ba 'yan Shi'a suka tsara ba. To gara ma 'yan Shi'a idan za su yi fim na ɗaya daga cikin annabawa ko ɗaya daga cikin imamai ma'asumai, sukan sanya wani abu su rufe fuskanta yadda ba za ka gane waye yake taka wannan role ɗin ba kai. Balantana an ka ga shi hanya ka ce hawa nawa ne, ba ma za ka gane shi ba. Sannan kuma tamsiliyar da 'yan Shi'an suke yi tana da ka'idoji. Duk wanda kaga an sanya shi a wuri mai daraja, to daidai gwargwado mutum ne wanda aka san shi yana da akhlaq ta yayi wannan abun. Ba a samu ɗan iskan gari a ce zo ka taka mana role ɗin annabi. Ba a samu ɗan iskan gari a ce zo ka taka role ɗin Imam Ali. Ba a samu ɗan iskan gari a ce zo ka taka role ɗin Hassan da Husaini. Ana samo masu ruhiyya ne ta addini, sai a ce to kai ka yi mana role ɗin nan, kai ka yi mana role ɗin nan, kai ka yi mana wannan role ɗin. Muna so a gwada wa mutane yadda abin ya faru ne a aikace, saboda me? Ya taɓa zuciyarsu, domin hakan ya fi tasiri akan faɗa da baki, kamar yadda wannan shaida ne. Yadda za a baka labari ka fusata da yadda za ka gani da bambanci. Ta yiwu ma a baki ne kila ba lallai ka fusata ba, amma in ka gani a aikace he ya baka haushi. Ta yiwu in abin tausayi ne ba za ka tausaya ba in a labari ne, amma in ka gani a aikace sai ka tausaya. Wannan shine waƙi. Haka Abdullahi Amdaz, ma'aziratan, gaskiya dai ka dan fito daga ba'aka, ya kamata kuma ka dan sauka kamar yadda na baka shawara a farko. To in za ka yi magana akan abu, ka yi bincike akan sa, ka san inda ya dosa, ka fahimta? Sannan sai ka fito ka yi magana. Kuma in za ka yi magana, ka yi magana ta hankali. Masha Allah, barakallahu fika, ka nuna kana kishin annabi ko kuma makamancin wannan a yanayinka. To lale marhaban da mai kishin annabi, mu ma muna kishin annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi yasa ba za mu yarda a yi shigar cin mutunci da sunan imam ba ko da sunan annabi ba. Shi ya sanya duk wanda za mu kirawo shi mu ce masa za mu yi tamsiliya ta imamu wane, to ba fa za ka ga fuskarsa ba. Ka je ka duba duk fina-finan da Shi'awa suke gabatarwa akan imamansu da kuma kan annabawa misali. Ka gani, in dai Shi'awa ne suka gudanar da wannan fim ɗin, to ba za ka ga fuskar imam ba. Imamin ba za ka ga fuskarsa ba, sai dai ko dai ka ga fuskarsa amma da haske ta yadda ba za ka gane waye ba ma, Wa fuskar waye ba ma a hakika ne a zahiri, ko kuma ma ba a nuno iya fuskar sa, iya daga wuyansa zuwa abin da ya kasa ke nunawa, ko kuma ma ba a nuna sa gaba ɗaya, sai dai kaga haske a wurin. Haka mu abin da muke kenan already, saboda ba yadda za mu ɗauko fuskan wani dodo mu aje mu ce wannan ita ce fuskar annabi mu. Babu yadda za mu masala wannan, ba za mu masala wannan ba. Da haka ko hotuna da mukan ɗauko mu ce wannan hoton Imam Husaini ne, wannan a bisa wa'incan sharuɗan ne namu muke ajiye su, muke yin su. Sannan suna zama ne a takhayyul, ba a waƙa ba. Ba muna nufin cewa waƙi'iyan haka sifan su take ba kuma su ɗin ne, a'a, masalawa ne kuma daidai gwargwado na kamalan ɗan adam bi ijmal bil ijmal ijmalan. Ai an san shi a ce wannan ya kai mutum da jikinsa, surarsa a matsayinsa na ɗan adam mutum bawan Allah, yanayin suran ma ana iya haddadewa ce lallai wannan kaga jikinsa ya yi daidai da jikin mutum da ma'anan mutum, wanda ba kushe a tattare da wannan jikin. To irin wayannan su ne sai a ɗauko su, sai a cire kan, kaga ana haska maka iya jikin da sunan cewa ga imam nan na tahowa ko imam na kaza, ko kuma a haska fuskarsa baka gane fuskarsa. Ala ayi halin dai abin da zan ce kenan, babu lokaci kuma bana so na tawala da dai bidiyon na san yayi tsawo. To amma dai insha Allah fatan saƙon da nake so na isar ya kai inda ko kuma ya fito yadda nake so ya fito din kuma yadda ya kamata. Walhamdulillahi rabbil alamin.